Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su kan al'amuran da ya shafe su. A shiri ne da kan ilmantar ya faɗakar, ɓangare guda kuma ya nishaɗantar. A yau shirin muna karɓan baƙuncin wani matashi wanda ya zagaye ya ɗan yawo a duniya, ba wani ba ne illa sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kai tsaye shirin zai fara yanzu. Wanda za mu mai da hankali akan shirin yau na Sirrin Matasan shine za mu dubi yanayin yadda zamantakewan matasa can ƙasashen da ka je da kuma na nan namu.
Na'am.
Da shi a ɗan samu wani abu da aka ƙaru da shi, ko kuma in namun ne suke ba daidai ba kuma suke wannan sai su ƙara ɗan ba. Ban sani ba, a inda ka yi yawace yawace, ya za ka kwatanta yadda suke al'amuran matasan can da namu na nan, ya suke gudanarwa?
Na'am. Na'am. Kamar wane ɓangaren al'amura?
Ɗauki ɓangaren karatu misali.
Na'am.
Ya suka ɗaukar karatu da muhimmanci?
Na'am.
Ko kuma a'a suna wasarere da shi, ko kuma a'a sun ɗauke shi da muhimmanci?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan ka ɗauki yanayin rayuwa ta al'umma da suke nan tamu ƙasa Najeriya, in kai haɗa shi da yanda Sudan suke, za ka ga suna da ɗan bambanci gaskiya. Nan matasanmu suna karatu gaskiya, amma kuma ba kamar yanda mutanen Sudan suke karatu ba. Su yaro ɗan ƙarami gaskiya da yawa akwai irin makarantu da ake kai yaro tun safe ba zai taso ba har sai ƙarfe 6. Suna mafi yawancin makarantunsu akwai wannan. Kuma su da yawansu ba sa karatu Alhamis da Juma'a ma. Kawai wannan ranar hutu ne. Idan Eh, da bokon ma.
Gaba ɗaya har da boko? Duk ran Alhamis suke hutu.
Da Alhamis da Juma'a wani ɓangaren kenan suna yi. Amma yara nake gaya maka, ba matasa ba.
Eh, na gane.
Suna da wannan ɓangaren. Akwai ɓangaren kuma da za ka gani na manya suna yi Asabar da Lahadi, wasu kuma ba sa yi su ma. Su hutunsu.
A mu kalli ɓangaren matasa tunda shirin don matasa ne, mu kalli ɓangaren matasa.
Okay. To ɓangaren matasa shine abin da yake faruwa kamar karatunsu. Manya matasa da suke tasa kamar firamare ko sakandare kake magana?
Sakandare zuwa sama.
Yauwa, kamar sakandare zuwa sama abin da yake faruwa shine za ka ga suna karatu gaskiya. Dan tun safe wani sa'in sukan je su suna da wani ɓangare kamar extra lesson da ake musu. Idan mutum ya kai aji huɗu daga uku, to in ya je tun safe ba ma ya dawowa gida sai ya kai wajen gab da magariba sannan sai ya dawo. Da haka akan samu bambanci tsakanin mu nan, kaga idan yaro ya tafi daga in senior junior yake yi, zai je ya taso ƙarfe 1 ko kuma ƙarfe 1:30. 'Yan yamma kuma in suka tashi za su kai har zuwa ƙarfe 5 sai su taso.
Eh.
Su gaskiya sukan wuce wannan level ɗin a makaranta saboda ana tilasta musu a takura musu sai sun yi karatu wajibi.
To idan ka kula, mu matasanmu nan muna da wata al'ada musamman wanda ba su da galihu za a iya cewa kuma ko gata ne hakan ake wa matasa.
Na'am. Mm.
Wasu idan suka dawo daga makaranta sukan je su koyi wata sana'a daban don ya taimake su a nan gaba.
Mm. Mm.
Wasu iyaye sukan tura 'ya'yansu haka. Su can in na fuskance ka kamar can su ba sa wannan abun kenan.
A'a, su ma suna da shi. Da yawa suna da wannan sana'o'in. Kamar mu nan ai muna da sana'o'i da yawa wanda matasan mu za ka ga mutum ya je ya dawo daga makaranta ya tafi sana'a. Su ma suna da irin wannan.
Amma dai ba shi da yawa dai ko?
Yana da yawa gaskiya. Dan da yawansu su ba sa rena ma sana'a.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, mu nan a Najeriya mu matasan mu su suke rena sana'a. Dan yanzu a Sudan za ka ga mutum ya yi digiri amma wallahi za ka ga yana tuƙa mashin rickshaw. Ƙwarai kuwa. Za ka ga mutum ya yi digiri wani za ka ga shushena ne. Za ka ga mutum ya yi digiri wani za ka ga kayan miya yake siyarwa. Za ka ga mutum ya yi digiri za ka ga wani tuƙa mota yake, taxi kenan. To ma mutum ya yi a daidaita sahu ballantana mai taxi ko Bus da yake ba su da tasi gaskiya, su private ce haka.
So in na fuskance ka kenan, su matasan can ba su da irin girman kai haka kenan, ba su kowane sana'a in dai za a samu kuɗi za su yi shi.
Eh, gaskiya ba su da wannan. Dan mu da yawa a nan zai yi wuya, ni ban taɓa ganin mutumin da aka ce yau yayi digiri.
Mm.
Yayi digiri wa yana wankin takalmi ko yana siyar da kayan miya ba, ni ban sani ba.
A nan Najeriya ko a arewacin dai Najeriya?
A Najeriya ban sani ba. A Najeriya, ai ni ɗan Najeriya ne, da haka in ka sani to ni dai ban sani ba.
A'a, musamman a nan arewacin Najeriya ko tun da ai ka ɗan zazzagaya arewacin Najeriya.
Eh, na zagaya gurare da yawa gaskiya, amma ni ban gani ba gaskiya.
Eh.
In dai ba abin ne ya fi ƙarfinsa ya rasa yadda zai ba, gaskiya mutanen mu ba sa yi. Mutum ma bai kai wannan level ɗin ba, da yawa sana'o'i za ka ga mutanen mu ba sa yi.
To.
Saboda suna ganin cewar mutum ai yau ina matsayin na yi digiri to ba zan yi wata sana'ar ba.
Mm.
Kuma wannan ba shi ne ba. Su a hankali idan mutum ya kai level ɗin da yana cikin wannan sana'a sai ka ga ya samu aikin da ya fi wannan sai ya rabu da ita. Mu kuma burinmu shine mutum ya ce a take lokacin yake so ya yi digiri shi ya je ya samu aikin yi, ba haka rayuwa take ba. Yana da kyau mu dinga sara muna duban bakin gatari a rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Dan ka yi karatu, akwai wanda suka fi ka karatun, amma me sun haƙura da ƙaramar sana'a.
To amma ya yanayin tunda sun yi karatun, yawanci sai ga sun ka ce sun yi karatun amma ba su neman aiki, sukan in suka samu sana'a da suke ƙaramar sana'a sukan yi, ko digiri mutum yayi yana direba ko yana wani abu, ka faɗa haka.
Mm. Mm, mm, mm.
To hakan bai da alaƙa da suna da ƙarancin samun aiki ne a can ƙasan ko kuma ya abin yake?
Da yawansu su gwamnatinsu dama mafi yawanci bata ce ta nuna musu kar ma ka dogara da wai gwamnati. Mu ma abin da ya kamata mu yi kenan.
Inda ya kamata gwamnatocin mu ta yi kenan.
Abin da to ai yanzu gwamnati ba za ta iya ba wa 'yan ƙasar ta aiki ba.
Gaskiya ne.
Ba a Najeriya ba, har sauran ƙasashe kamar Sudan ɗin dama. Na gaya maka za ka tarar da mutum ya ma wuce digiri amma wallahi ba shi da sana'a yi.
Mm.
To don me za ka tsaya ka dogara da gwamnati? Ina jan hankalin matasa su tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Tun dama abin da ya kamata iyaye tun asali su ɗora 'ya'yansu shine idan mutum ya tashi ka kasa shi a makaranta to ka koya mai sana'a yi. Lalle ne ka koya mai sana'a saboda me idan ya tashi dama yana karatu kuma yana sana'a, bai dogara da sai gwamnati ya gama karatu ta ba shi aiki ba.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa dai kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Kabiru Muhammad wanda yake ba mu bayani kan yanayin zamantakewar matasa a ƙasar Sudan, inda ya mana bayanin ba su dogara da aikin gwamnati, sukan tashi tsaye kai tsaye su nemi sana'a don dogaro da kansu. Yanzu shirin zai ɗaura bayan mun ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Kabiru, idan muka shiga cikin shirin, muka ƙara nutsa cikin shirin, akwai wani abu da matasan Najeriya kan yi, za mu taɓo wani ɓangare kuma na rayuwa.
Na'am.
Can ɓangare ne na wannan sana'a, ɓangaren ilimi dai can wannan.
Na'am. Mm.
To amma akwai wani abu da ban sani ba ko matasan can, matasan Najeriya da suke yi a nan ko kuma nan arewacin Najeriya, sukan je wajen sukan nemi aure wuraren 'yan mata alhali sun san ba su da ikon yin auren.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
To ya matasan can suke, su ma suna da wannan al'ada?
A ka san mu da yawa mutanen fa Sudan mafi yawancinsu iyayensu kakanninsu 'yan Najeriya ne.
Mm. To.
Da haka da yawa al'adar da take Najeriya ita ce al'adar da take Sudan in ta shafi ɓangaren Hausawanmu, ba ɓangaren Laraba, ɓangaren Hausawanmu, al'adarmu ta Najeriya ita ce al'adar da take Sudan.
Mm. Okay.
Da haka da yawa za ka tarar da yaro ƙarami wanda in ka kalle shi ma bai jima da ba a jima da yaye shi ba, ba a jima da daina aikensa a je aike shi wani.
Mm. Eh, yayewa kuma.
Amma eh wallahi to haka ne mana.
To.
To duk mutumin da bai kai ya kai manzalin da ya samu sana'a yi da zai iya zama da mace ba, kaga yaushe ya ba aka yaye shi daga gidansu, ko ba ka ba?
Mm.
To da yawa matsalar da take faruwa shine kamar yadda matsalar mu nan a Najeriya take fama, haka zalika matsalar da take faruwa a Sudan. Yaro ne ɗan ƙarami zaka ga bai cancanta ba ma, ba shi da ma sana'a, ballantana ma yi tunanin yin aure.
Mm.
Za ka ga wai yana zuwa wani abu wai shi zance.
Hira au su ma can ana zancen ko kuma ana zuwa hira ne?
Su ma zuwa duk abu ɗaya, kamar yadda na gaya maka, al'adar mu ta Najeriya ita ce mafi yawancin al'adar su ta can Hausawan mu.
Eh. Na gane, na gane.
Ka fahimta? Don haka da yawa suna da irin wannan magana ta gaskiya. Za ka ga yaro ne ƙarami sai ka gan shi su ya ma fi namu nan. Dan abin da nake gaya ma shine mutum ne zai je har ƙofar gidansu mace ko ya mata waya ko ya sallama, sai ya ɗauko ta ya ce to za su tafi unguwa, za su tafi hadika, gurin shaƙatawa kenan.
A. Mm.
Amma fa yadda a matsayin cewa wai budurwarsa ce.
Mm.
Da haka za su tafi gurin, akwai gurin shaƙatawa su haka, hadika, gurin lambuna ne haka, za su je su zauna su yi ta hirarsu, su ɗauki awanni sannan su koma gida. Iyayenta sun sani sun yi komai, ba ga mu Hausawan mu na can ba, hatta har da sauran Laraba suna irin wannan.
Irin ƙarairayin nan kenan da akan yi na aron kaya a je wajen budurwa ko aron mota ko wani waya da matasan mu nan kan yi, su ma can suna yi in na fuskance ka?
Gaskiya su da yawansu gaskiya ban ga suna irin wannan aron kayayyaki ba ko aron mota.
Eh.
To ai su da yawansu ma gaskiya ba kowa ne yake da halin da yau za a ce wai yana da ma mota a Sudan ba. In ka ga mutum yana da mota a Sudan ai ba ƙaramin mutum ba ne. Kai mashin ma idan ka ga mutum yana da shi a Sudan ai ba ƙaramin mutum ba ne.
A haba dai.
Wallahi ballantana ma wani ya ara wai ya ce ya je wani zance. Ta san ka, ka san ta, babu wani batun wani abu.
Eh.
Don haka ba a irin wannan magana ta gaskiya da mutum zai je ya ari mota ko ya ari mashin wai ya tafi gidan su yarinya. Ba sa irin wannan. Za su fito su hau ko raksha ko su hau
Me rickshaw?
a daidaita sahu kenan.
Ok, shi ne kake ce rickshaw can?
Shi ne raksha ko su hau muwasalat, bus kenan.
To. Me muwasalat? Bus.
Eh, irin motar hais kenan da manyan su.
Mm.
Sai su hau sai su tafi hadika gurin da za su je su zauna a kawo musu lemo ko asir ko wani ɗan abu su zauna su sha ko shayi.
Ko finjal?
Kasa eh ko sama abotan shayi ne ke.
Shayi shine finjal ko? A'a, finjal kofi ne ɗan ƙaramin nan ko?
Eh, irin ɗan ƙaramin kofi ɗin nan.
Eh, ake ɗan shan shayi da shi.
Yawwa, za su da yawan shi ne kofin shan shayin ba irin namu na nan ba ne gaskiya.
Mm.
Da haka za su tafi can su je su zauna su gama komai su huta wasu sannan su taso su zo gida. Ba fa aure kuma zai ba.
Mm.
Da to mi sana'a me yake yi?
Ya sani ta sani.
Kuma ka san me saboda wadatuwar matan suna da yawa gaskiya mata a Sudan.
A to ai ban fi taɓo wannan ɓangaren ma ba tukuna.
Na'am.
Su yauwa ka ban wani su can Sudan ɗin su ma suna da yawan mata irin namu na nan.
Mm. Ai matan da suke Sudan sun ninka mazansu ma ba adadi masu.
To mazan ba sa auren mata huɗu kenan.
Gaskiya ni a Sudan har na je na dawo ban taɓa ganin mutumin da aka ce yau yana da mace huɗu ba. Kai biyu uku ne. Amma a matan mu na Hausa akwai wata unguwa Mayo, akwai wanda na san yana da mata biyu.
Mm.
Amma ban da wannan ni ban taɓa sani ba gaskiya. Su mafi yawanci in dai 'yan garin ne mace ɗaya ce.
To.
Da yawan kuma ma mutanen mu da suke zuwa can su ma za ka ga suna kwaikwayon al'adar nan tasu dai macen nan ɗaya ce dai ita ce.
To kenan dole yawaitan mata su yi yawa.
Tunda ba sa auren su.
Gaskiya ne.
Don haka dole hakan nan za ka ga mace ta shekara 40, 30 da wani abu babu miji. Shi ne ma'ana.
To ban sani ba daga ƙarshe duk da na ga lokaci na ƙurewa ban san wane irin shawara za ka ba da matasanmu na nan ba ganin yadda ka ɗan tsallaka can ka ga yanayin rayuwa ka karanci rayuwar matasanmu na nan ka karanci na can, ban sani wane irin shawara za ka ba matasanmu nan ko wanda za su ƙaru da wani abu da aka faɗa musu.
Mm. Mm. Gaskiya shawarar da zan ba wa matasanmu shine su dage su tashi su koyi sana'a. Karatu yana da kyau, wajibi ne, don yana da daɗi yana da falala. Dan duk mutumin da ya karatu zai je guri baya shan wahala. Amma in ka zamto baka da ilimi kuma ka je guri to za ka sha wahala.
Don haka ya ku a matasa 'yan uwana, ina mai kiran ku, mai ba ku shawara, ku tashi ku tsaya ku yi karatu kuma ku koyi sana'a.
Gaskiya.
Kuma wannan ina ba wa iyaye ma shawara ne kacokan, saboda dama idan ka ga yaro ya zama nagari to daga gidansu ya koya. In ka ya tashi akasin haka, shi ma daga gidansu ne.
Gaskiya.
Haka ina ma ba wa iyaye shawara da su tsaya su sa 'ya'yansu a makaranta kuma su koya musu sana'ar da za su dogara da kansu. Dan babu abin da ya fi dacewa ko ya cancanta yanzu shine mutum ya tashi ya koyi sana'a da zai dogara da kansa. Dan gwamnati wallahi ba za ta iya ba mu sana'a ba. Abin ya yi wa gwamnati yawa, ba za ta iya ba mutane aiki ba.
Aiki ba, gwamnati ba za ta ba aiki.
Don haka ina mai ba wa iyaye shawara, su ne na farko da za su ɗora kansu, 'ya'yansu a kan turba ta gari. Don Allah ya kiyaye, yanzu matsalar da take faruwa shine za ka ga yara sun taso, mutum ya yi karatu quite sure, amma wallahi yanzu idan ka ba shi wani abu da zai je, ka ba shi 10,000 ka ce ya je ya sana'ar da za ta juyo shekara ɗaya ta dawo 20,000, wallahi zai yi wuya.
Lallai. To godiya muke Kabiru.
Bai iya ba. Don haka ina ma ba iyaye shawara da su kansu matasa su tashi su koyi sana'a ta hannu ko sauran sana'o'i, ko siyar da kayan miya ko kafinta ko walda ko wata sana'ar da mutum zai rufa kansa asiri. Ina mai ba wa su matasa shawara da su tsaya su tashi su jajirce su nema wa kansu mafita.
To godiya muke Rantan.
Wannan shine shawarar da nake ba wa matasa.
Ta kallon mu duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Sirrin Matasa da muka tattauna da Kabiru Muhammad da ya zagaya ƙasashe daban-daban. Kun ji irin shawaran da ya ba matasa kan su tashi su nemi sana'a, gwamnati ba ta iya wadatar da matasa da ayyukan yi ba. A madadin jami'in da ya kula da shirin, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Ahmad Hassan da na gabatar nake cewa ku kasance da mu wani sabon shiri na Sirrin Matasa.
Matasa.